Yau dai muna nan a cikin suratul Taha, wanda muna kyautata tsammani yau za mu kammala ita wannan sura. Za mu tashi daidai aya ta nawa? Aya ta 120. Aya ta 120 kuma haka Allah rama zai ja zuwa ƙarshen sura. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو، فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى. أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى. ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار. ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى. وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى. ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. قل كل متربص فتربصوا فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa dangane da abin da ya shafi kissa annabi Adam da rigimar da suka yi da Iblisa da ingiza shi da ya yi ci wannan itaciya. To sai Allah ya koro Iblisa, ko mu ce tun farko da ba shi an koro shi. Yanzu sai aka yi saukawa ta biyu ga annabi Adam da matar shi Hawa. Qala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabi Adam da matar shi Hawa, ihbita minhuma jami'a. Ihbita minha jami'a. Ku sauko daga cikin aljanna baki ɗayan, saboda saɓon da kuka yi, kun ci itaciyar da aka ce kada ku ci. Kuma da an ku sauko za a zama lafiya kaga da sauƙi. Ba'dukum li ba'din adu. Haka za ku yi ta rayuwa sashi kuma ya sashi. Haka za a yi ta ƙiyayya a cikin al'umma, wanda ƙiyayya ne take kawo rashin zaman.
Zai bace ba, wala ya shaƙa, kuma ba zai wahala ba, ko kuma ba zai rashin arziki ba a gobe kiyama. Da haka shi duk rigimar da za a yi cikin duniya ta ƙiyayya da komi, maganin ta shine ƙoƙarin bin Qur'ani da sunna. Shi zaman duniya dole sai an yi rigingimu da saɓani tsakani, sai an ta ƙiyayya. Yan ƙabila guda ma sai ga ana ƙiyayya da juna, yan gida guda ma, uwa ɗaya uba ɗaya ma, to wanne ɗan wannan ƙabila da wannan ƙabila. Jiyan ne duniya ta cika da ƙiyayya, jiyan da ake kashe-kashe. Wannan mu babban misali ne yanzu yadda ƙiyayya ta shiga tsakanin mu da ƴan uwan mai sai kashe juna ake ta, sai sata ake ta, sai ta'addanci ake ta. An aje musulunci ne da mu da su kuma musulmai ne. Kaga shedan ya samu nasara tsakanin. Dama shi shedan farko abin da yake haɗa faɗa tsakanin al'umma. Domin ana rikici to ba ni za a zauna lafiya. In ana kashe-kashe ba ni za a bauta ma Allah cikin natsuwa. In ana kashe-kashe ba ni za a bi Allah da gaske. In ana kashe-kashe to dole tsayi da sihiri ya yi nasara. Sai ga kasuwar shi take ci. Sai a manta da abin da Allah ya ce. Wannan shi ne abin da Allah ya gaya ma Annabi Adam cewa to ku sauko ku je ku ta ƙiyayya sashi da sashi. Wannan karantarwa ce gare mu. Haka nan za mu yi ta yi ba yadda za mu samu sauƙin ƙiyayya da rigima sai mun karkata wajen bin Qur'ani da sunnan manzon Allah. Sai mun yi haƙuri da juna, mun bi karantar Qur'ani. Karantar Qur'ani da sunna ita ce maganin zaman lafiya. Ko ita take kawo zaman lafiya. Ta ce maganin tashin hankali. Ta ce maganin rikici. Ta ce maganin ta'addanci. Shi ne sa sai Allah ya ƙara bayani gaba ya ce me?
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا.
Allah ya ce wa man a'rada an zikri, wa man a'rada.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man a'rada an zikri, duk wanda ya kau da kai daga ambato na, ya kau da kai daga karantar Qur'ani da sunnan manzon Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da rayuwa mai kunci. Zai yi rayuwa nan duniya cikin kunci, kuma ya je cikin kabari ya rayuwa ta kunci, kuma ya tashi gobe kiyama kuma ya rayuwa ta kunci. Kaga kunci mataki uku. Ashe kun ga bijire ma Qur'ani da sunna ba ƙaramin bala'i ba. Wannan shine tafsirin da mafi yawan malamai suka yi. Wasu kuma suka ce wa man arada an zikiri, duk wanda ya kau da kai daga Alqur'ani da sunnan manzon Allah, fa inna lahu ma'ishatan danka, yana da wata rayuwa mai kunci a cikin kabari. In ma nan ya saba ma Qur'ani, ya ki karantawa Allah, ya ta samun walwala, ya ta mulki, ya ta jin daɗi, to wallahi ana soka shi cikin kabari, zai shiga cikin bala'i. Hadisi da Ibn Hibban ya rawaito da Imam Tabarani sun nuna haka ne, cewa akwai rayuwa mai kunci cikin kabari ga wanda ya bijire makarantar Qur'ani da sunna. Wanda tafsiri guda biyu kenan, kowane tafsiri ka ɗauka ya shi ake tafsirin tanawu. Ko dai rayuwa nan a yi ta cikin kunci babu walwala, a je kabari a yi rayuwa cikin kunci, a tashi cikin kunci. Ashe kun ga ba ƙaramin haɗari ba ne al'ummar musulmi su bijire makarantar Qur'ani, su yi watsi da shawarar Qur'ani, su rinka neman mafita bayan Qur'ani da sunna. Kaga akwai hauka mai tarin yawa. Duk abin da ya shafi al'ummar musulmi to mahitar su tana nan cikin Qur'ani. Domin kawai da kai daga wannan matsala ne. Kamar yadda Allah a cikin suratul Kahfi ce wa man azlam mimman zukira bi ayati rabbi fa arada anha. Babu azzalimi da ya zama azzalimi wanda aka yi ma wa'azi da ayoyin Alqur'ani ko ayoyin Ubangijin shi, Qur'ani da sunna, amma ya kawo da kai ya yi ta batun su ya bi son ransa. Wanda ya yi kowa shiga cikin matsala. Abubakar Jazairi, ko in ce Imam Aminu Shangidi a cikin tafsirinsa ya rinjayar da cewa da aka yana da rayuwa mai kunci da cewa rayuwar kabari ake ne. Sai ce saboda abin da ya biyo baya bayan rayuwar kabari sai rayuwar tashin kiyama. Tun da Allah ya ce wa nahshur yawmal qiyamati.
So da rayuwar kabari ita take kunshe da azaba. Amma nan za ka iya bijire ma Qur'ani, kai kafirci a kanka cikin walwala, cikin arziki, cikin wadata, cikin lahiya, duk ana ganin haka. Amma rayuwar kabari ya za ka bijire ma Qur'ani, rayuwar ta kabari ta kyau? Ba ni za ta kyau. Qala rabbi lima hashartani a'ma, sai ce ya Ubangiji, me yasa ka tada ni makaho? Wa qad kuntu basiran, na kasance ina gani. Qala, sai Allah ce kadhalika atatka ayatuna fa nasita, haka nan ayoyin suka zo maka a nan duniya, kai ta batun su, kamance da su, kai ta aiki da su, ka bi son rai. Wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka nan za mu baka cikin azaba nan kiyama, za mu yi ta batun ka cikin azaba saboda yadda ka kau da kai karanta Qur'ani da sunna, sai ba irin sakamakon abin da kai. An gane ko? Sai da bin Musayyib shi kuma ya ce ai duk wanda ya bi Qur'ani da sunna, to ko a nan duniya bai rayuwa mai kyau. Ya ce domin kishi wannan ayar da ta zo a cikin suratul Nahl, man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aiki na ƙwarai, namiji ko mace, yana mai imani da Allah, to za mu raya shi rayuwa mai kyau. Domin ita rayuwa mai kyau ba tana ba da fasarar ganin mutane ba. A ganin kai baka gane halin da yake ciki, kai da kake ga kai cikin wahala sai ka kai shi da daɗi. An fahimta ko? Ba ganin ba. Duk rayuwar da Qur'ani bai ratsa ta, ba ta jin girman Allah cikin zuciyarta da girman manzon Allah, ba ta neman bayanan Qur'ani da sunna, la ya banza ce. Ya ce shi ne sa Allah ya ce makafirai suna cikin rudi, ya ce innal kafiruna illa fi ghurur, innal kafiruna la fi ghurur, kafirai ba su cikin komai rayuwar duniya, wallahi rudu, suna cikin rudu. Shi yasa ga kafiri a nan duniya inda ya wasa bai jin daɗi, so cikin rudi yake, sai ya yi ƙwallo, sai ya yi tsallake-tsallake, sai ya yi wasan ruwa. Shi yasa har wasan bankawara za ka ba wasan da kafiri shi kullum cikin wasa yake, ya walwalar shi ya yi wasa, inda ya wasa bai na cikin damuwa. To duka dai kowane tafsiri aka ɗauka bai cin karo. Lallai rayuwa ta addini ko rayuwa da take haɗe da addini, gaskiyar magana ce rayuwa mai daɗi. Duk rayuwar da babu addini, wallahi ba ta daɗi, wallahi ba ta daɗi. Ko da kai a ganin ka kana ganin ma'abocinta yana cikin walwala, yana cikin sa kaya, yana hawan mota, ana ce mai ranka daɗe, yana ko ina ka je shi ake saurare, duk rayuwar banza ce. Za ka mu koma mu addini don mu ji daɗin rayuwa nan, sannan mu ji daɗin rayuwar kabari, sannan mu ji daɗin rayuwar gobe kiyama. Dan rayuwa guda uku ce: akwai ta nan, akwai ta kabari, akwai ta lahira. To wace ya kamata ka zaɓa kai mai hankali? Ta kabari da ta lahira. Idan ta nan kana iya manage, kamar yadda yanzu ba manage ake ba, ai wanda da yake yi, ko ba ka da shi kuma ta nan sai ka ci, ko ba ka da shi sai ka sa, ko ba ka da shi sai an yi da kai. Zai yi ma ka yi kowa talauci, amma sai Allah ya ba arzikin lahiya, yadda ka san jakin ƙauye lahiya tangaran. Kaga duk kana da rayuwa da kake yi za ka da ka rayuwar da za ka iya bari ka yi haƙuri da ita, ka yi tabbatunta, ita ce rayuwar duniya. Amma ta lahira, ta kabari, ta lahira ba ta ɗaukar mani. Shi ne sakar ka kuskura ka yi abin da za ka ɓata waɗannan rayuka guda, rayuwa guda, ta kabari da ta lahira. Dan yan wannan ya ƙi ta, yan wannan wanda duka shekara 70 ne 80 ba ka kai, yan wannan rayuwa take cikin gurɓata. Amma an ka samu rayuwa mai kyau cikin kabari, to ka gama lahiya. Domin wani AC za a buɗe ma cikin aljanna ya rinka kawo ma sanyi a cikin kabarin. To kaga shi ita ce rayuwar da ya kamata a fifita. Allah ya taimake mu. Sai kuma Allah ya ce mu gaba.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allah ya ce wa kadhalika najzi man asrafa, haka nan muke sakan kama wanda ya Imani da ayoyin Ubangiji shi ba. Sai Allah ya ce wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Kun san kuma azabul lahira ta fi tsanani. Kuma ita ce wanda za ta duk aka dinga yi maka ba ɗauki ka. Sabanin nan duniya za ka iya shiga cikin matsala wasu kwanaki ko wasu watanni ko wasu shekaru. Kuma dai wasu watanni sai ka zauna lafiya, sai ka samu sauƙi. Za ka iya rayuwa cikin talauci marasa daɗi, can gaba ka ɗan walƙata ko sai ka samu wata yara mai daɗi ko da ta wata guda ce. An fahimta ko? To amma ita ta lahira in ka riga ka shiga cikin matsala ta kabari, in ka shiga cikin matsala ka shiga kenan baki ɗaya. Ashe wannan jan kunne ne Allah ke mu a cikin wannan kissa da kuma abin da za mu yi inganta rayuwa. Bidayatul ayat Abubakar Jazairi yake cewa abin da waɗannan ayoyi suke ƙoƙarin jan hankalin mu. Taqriru adawati shaytan lil insan. Tabbatar maka cewa shaytan fa maƙiyin ka. Shaytan menene? Maƙiyi ne. Fattakhizuhu aduwwan, haka annabi ce ku riƙe shi maƙiyin da gaske. Bai bacci, bai gyangyaɗi, bai rashin lafiya, bai gajiya, ba dan komai ba dan ya halaka ka kuma. Kuma Allah duka ya lamunce mashi waɗannan. Kuma baya mutuwa. Dan da yana mutuwa da mun huta. Baya mutuwa sai ƙarshen tashin kiyama. Wannan watan ne kaɗai muke samun sauƙin shi. Yanzu ya can ɗaure. Sai wata ya wuce za a sake shi. Shi ne sa kaga wannan watan mutane suka zama mutanen kirki. Kowa ya zama bawan Allah, kowa ya dawo masallaci. Yanzu watan na ƙarewa ana sakin shi. Shi kenan wani daga nan ba ƙara ganin, ba ƙara ganin shi masallaci Abu Hurairah. Duk karatun da ake ba ƙara ganin shi. Sai wata shekara kuma an ɗaure mai gidan nashi. Sannan to ashe kaga ya kamata mu yi taka tsantsan mu ɗauke shi maƙiya. Yadda aka ɗaure shi ya kamata kuma ya Ramadan ya wuce mu ci gaba da ɗaure shi. Ma'ana mu ci gaba da yin abin da bai so, mu rinƙa saba masa. Allah ya taimake mu. Abu na biyu, akwai alƙawari da Allah ya ga duk wanda ya imani da Alƙur'ani, ya yi aiki na ƙwarai, Allah baya ɓatar da shi a nan rayuwa ta duniya, kuma Allah baya sa shi wa gobe kiyama cikin rayuwa ta wahala. Matuƙar ka riƙe Ƙur'ani kana karanta shi kana aiki da shi, to kai babban riko. Dan babban kundi ne wanda zai kai ka ga gaci, wanda zai iya ceton ka a gobe kiyama, wanda zai iya inganta ma rayuwa. Za ka mu yi ƙoƙari mu riƙo da Alƙur'ani, riƙo na karantawa da aiki da neman waraka a ƙarshen shi. Allah ya taimake mu. Abu na uku, bayanin sakamakon wanda ya kau da kai da Alƙur'ani, duniya da lahira zai shiga cikin wahala. Abu na biyar shine tsoratarwa ga wanda yake wuce wuri wajen saɓon Allah. Wanda shi kullum saɓon Allah yake ba magana tuba. Kullum saɓon Allah yake ba magana tuba gare shi. To akwai haɗari. Ba wata aya ta Alƙur'ani ko hadisi da zai taka mai burki ko ya tsoratar da shi ko ya sa ya rage. To akwai tashin hankali ga irin wannan. Allah ya shirya mu. Wasu Allah ya ce mi gaba.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Sai Allah ya jiyo yana jan hankalin mutanen Makka ya ce, afalam yahdi lahum, shin bai bayyana gare su ba ne su mutanen Makka da suke inkarin manzon Allah? Kam ahlakna qablahum min al-quruni, da yawa da yawa muka halakar da karnuna wanda suka saba ma annabawa. Kuma su mutanen Makka yamshuna fi masakin, suna tafiya a cikin gidajen waɗanda da muka halaka. Suna wucewa suna ganin irin da muka halaka da mutanen Annabi Nuhu. Suna bin hanyoyi suna gani da Samudawa da Adawa duk sun ga kuhansu. Ashe wannan ganin kuhan bai ishe su wa'azi ba. Inna fi zalika, a cikin wannan inji Allah, la ayati, akwai alamomi manya-manya da ke ƙara nuna girman Allah kuma da zai sa a ji tsoron Allah a bi karantarwar manzon Allah. Amma da ulil nuha, ga ma'abuta hankula. Masu hankali su ne za su iya gane haka. Amma mahaukaci sai ya wuce abin da ke amfani shi bai kula ba. Sai ya je can gaba ya dinga neman shi. Da haka ba daidai ba ne a ce mutanen Makka suna bijire makarantar manzon Allah ga alamu. In ma Qur'ani bai zama wa'azi gare su ba, ai ga aya wadda suke gani. To sai Allah kuma ya dawo a wajen mu ya ce mi.
ولولا كلمة سبقت من ربك لكان لزاما وأجل مسمى.
Sai Allah ya ji hankali ya ce walaula kalmatun sabaqat min rabbika.
Da ya zama da duk wanda ya taɓa Allah ya saba Allah, da Allah ya kama shi. Adalcin Allah ne ya sami haka. Wallahi ba dan wata kalma, wace kalma Allah ya riga ya kattaba ma kowa ga ranar mutuwar shi. Shi kuma Allah adali ne. In ba dan wannan ba, da duk wanda ya saba wa Allah sai ya gani. Kamar yadda Annabi Adam yana saba wa Allah sabo ɗaya wai, amma jiya da Allah ya kama shi duk rigar da ke jikin shi ta yayi. To sa'ad da muka yi duk muna da lokaci, mu ma da haka ne da duk ka saba wa Allah sai ka ga tsirara. Ka ga wanda ka ɗaya shi mutum azaba. Da wani da ya saba wa Allah nan take Allah zai kashe shi. Wani da ya yi zalunci nan daga sama azaba za ta sauko ta kama shi. Amma me ya hana? Ajali. Allah ya riga ya kattaba ma kowa sai lokacin shi. Malaman tafsiri suka ce wannan aya tana da tsoratarwa. Tsoratarwa ne Allah ke yi. Masu zunubi wasu yi maza maza su bari su tuba. Dan kowane lokaci Allah na ya kama su. Suka ce tana da alaƙa da Allah ta ce wa umli lahum inna kaidi matin, ina ma al'umma jinkiri ne suna ta saba wa tanadi na wa ƙari ga sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Zan rinka nannaɗe su in ta taya a hankali ta taya sai in kama su ta inda ba tsammani. Kana nan sai a taima ta lala kana sa Allah kana jin daɗi kwanan ka sun kusa karewa, ana nan ana nan gab sai a lokacin da an kama su. Sai ka je ka riski Allah da tarin zunubai. Kaga dole ya riski Allah tarin zunubai yana ya shiga cikin haɗari. Wannan ayoyi suna nuna ashe duk matsalolin da muke cikin su mu muka jawo wa kanmu su kuma ta hanyar saɓon Allah. Babu cutar da take cutar da al'umma irin saɓon Allah. Duk wata matsala da muna samu daga saɓon Allah ne. Amma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku, wallahi abin da hannayen ku suka tsururuta. Ku kuka aikata. Dan ma Allah na afuwa saboda wannan lokacin. Afuwa ta shiga cikin ƙarƙashin wannan lokacin. Dukkan muna kowa da ranar da zai rasu. To wannan layin da kai ba zai sa Allah ya ce to wane tun da ya zama shaidani kullum sabo na yake, a ɗauko fayil ɗin shi a jawo shi baya don a kashe shi a huta. Kamar yadda kuma kyautatawa ka ba ta sa a ƙara ma. Shi ajalin kai na nan sai dai a karanta da kai don ka gyara. Idza jaa ajaluha la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. In dai ajali ya zo ba a jinkiri ba a gaba. To ashe wannan ai tsoratarwa ne gare mu ji tsoron Allah, kowane mai binciki kan shi mai kan shi sani. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalun musamma. Wajen fasara kuma ina yin taqdim wa ta'khir don a ji daɗin fasara. Yace walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba da wata kalma da ta gabata daga Ubangijinka ba. Wa ajalun musamma, da wani ajali da aka ayyana a kanka. Lakana lizaman, da duk lahin da kai nan take Allah zai kama ka. Nan take. Amma Allah alhalimu mai haƙuri sai ya ƙyale ka. Ƙila kamin lokacin ka ya zo na mutuwa kuma sai ma ta goma shi, sai kuma ka tuba kuma ya ƙara son kan ka tuba. Kuma wannan shi ke nan Allah alhalimu. To mu yi takatsantsan, mu yi ƙoƙari mu guje masa saɓon Allah. Wani laifi da muka san muna yi, mu yi haƙuri mu bayyana shi don mu samu mu zauna lafiya. Sai kuma Allah ce ni gaba.
فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها ومن آناء الليل فسبح وأطراف النهار لعلك ترضى.
Allah yana karantar da manzon Allah, sai ya fahimci manzon Allah na cikin damuwa. Irin yadda annabi yake da tausayi, yana ganin mutane da kansu suna kai kansu cikin mahalaka. Ana gaya masu ga hanyar daidai amma suna kaucewa. To da Allah ya fahimci annabi na cikin damuwa yana neman agaji, sai ya ba shi wani aiki. Sai ya ce fasbir ala ma yaquluna. Kai haƙuri manzon Allah kan abin da suke faɗa a kanka. Na ƙaryata ka, na ƙin yarda da wa'azinka, na kau da kai daga shari'arka, na kau da kai daga sunna. Kai haƙuri. Fasabbih bihamdi rabbika, kai tasbih ka gode ma wani daga ka samu sauƙi. A wani lokaci qabla tulu'i shamsi, gabanin rana ta hito, wa qabla ghurubiha, da kuma gabanin faɗuwar rana.
Suka ce na ana sallar asuba da sallar asar. Kamar da ya tabbata ga hadisi da wucin sa da Bukhari, hadisin Jabir bin Jarir bin Abdullah al-Bajili, ce wata rana muna zaune a fadar manzon Allah da daddare daren 14, sai annabi da sannu za ku ga ubangijinku kamar yadda kuke ganin wannan wata, ba ku cutuwa wajen ganin sa. Sannan ce in kun samu dama, gada ku yadda sallar asuba ta kuce mu cikin jami'i, gada ku yadda sallar lasar ta kuce mu cikin jami'i. Sai annabi ya karanta musu wannan aya: wasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Dan kai tasbih ka gode ma wani, ma'ana kai sallar asuba, kai sallar asar. Wa min ana illayl, haka nan sa'o'in dare su ma ana so ka kusanci Allah da ibadoji, ko da qiyamul layli, ko da karatun Qur'ani, ko da zikiri, su ne sa'o'in dare. Wa min ana illayl fasabbih wa atrafan nahar, da gefunan yini. Gefunan yini ya ce su ne sauran sallolin da suka da la'allaka tarda, la'alla za ka yi da irin sakamakon da Allah zai baka. Matuƙar kai wannan, to za ka yi da sakamakon da Allah zai baka. Annabi zai yi da sakamakon da Allah zai bashi. A shi yana cikin hanyar da muke iya samun agaji mu taimaki kanmu daga faɗawa cikin haɗari shine yawaita ibada, ko ce tsara salloli cikin jami'i, da yawaita zikirori, da hailala, da istighfar, da yawan karatun Qur'ani. Wani ya ga cewa zai ba ɗan adam kariya daga faɗawa cikin haɗari. Da haka mu yi ƙoƙari mu tsara wannan salloli ɗin da waɗannan zikirori, sai Allah ya ba mu agaji mai tarin yawa. Ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, Allah ta'ala zai ce: ya ku ‘yan aljanna. Sai ‘yan aljanna su ce: Allah, amsa ka karɓa ka. Sai Allah ya ce musu: shin kun yarda da kawo ku da ne cikin aljanna? Sai ce: ya Ubangiji, me zai sa ba za mu yarda ba? Ka ba mu abin da ka ba kowa ba cikin halitta ka. Sai Allah ya ce: to kuna son a ƙara muku? Sai ‘yan aljanna su ce: eh, muna so. Sai ce: to daga yau na saukar da yadda ta a kan daga yau ba zan ƙara fushi da ku har abada. To kaga ita yadda ashe wata sakayya ce ta musamman. In kai ƙoƙari kai aikin ƙwarai, to za ka shiga cikin wanda Allah zai ce yadda da su gobe kiyama. Shi ne ma'anar la'allaka tarda, la'alla za ka yadda da irin sakamakon Allah zai baka. Kaga ka cikin aljanna, kaga za ka samu wannan sakamako. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Allah ka shigar da mu aljanna. Sai kuma Allah ya ce mu gaba.
ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه ورزق ربك خير وأبقى.
Haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mashi: wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bi azwajan minhum. Allah ya ce mana gada ka zura idanuwanka wajen kallon abin da muka jiyar da kafirai daɗi na nau'ukan jin daɗi na duniya. Gada ka riƙa kallon kafirai suna cikin walwala da kwanciyar hankali, suna cikin aljannar duniya, suke da kuɗi, suke da komi. To Allah ya ce mu Allah ya bar kallon wannan. Dan tanadin da Allah ya mai gobe kiyama ya yi wannan bakawai. Sai Allah ya ce zaharat hayatud duniya, duk wannan kawa ce ta duniya. Kuma mun yi wannan ne da naftinahum fi, dan mu jarraba su a ciki. Da ita duniya gidan jarraba ce. Mun ba kafirai ilimi na duniya da wayo, mun ba su kuɗaɗe da komi, suke yadda suka ga dama cikin duniya. Wannan yadda suke ga dama shi ya ruɗe su suka ƙi Allah. Sai su ta hada hada. Shi yasa za ka kawo da shi rayuwar shi kawai ta dame shi. Tunda shi bai da akwai wata rayuwa gobe kiyama ba. Shi yasa tabbata ga hadisi a nuna cewa ita duniya aljanna ce ga kawo, amma kurkuku ce ga mumini. Da haka wanda ke cikin gidan kurkuku ya zama hankuri yake. Me yasa yake zama hankuri? Dan yana da lokacin da aka yi ba mai zai ta. Haka zai ta haƙuri, zai ta haƙuri har rana ya ta in ta yi ta sai samu walwala. To zaman duniya da muke yi zaman kurkuku, haka za mu yi ta haƙuri har mu yi ta, amma yi ta sai mu samu gidan aljanna.
Zama alheri kuma shi ne wanzaje. Shi ita duniya duk inda take daɗi ba ta dawo ba. Ɗayan biyu ne, ko kai kana cikin daɗin ka mutu ka bata, ko kuma kana cikin jin daɗin daɗin sai ya yanke, sai kuma ka shiga wani wadi, sai ka shiga wata hitina kuma, sai ka shiga wata sabon rayuwa. Amma arzikin Ubangiji da ya tanada gobe kiyama shi ne mafi alheri kuma shi ne wanzaji. Shi ya kamata mu shiga mahita wajen ganin mun nemi shi don mu samu rayuwa kyakkyawa. Cikin suratul Hijr Allah ya faɗi irin wannan. Ya ce, wala qad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Sai ce, la tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan. Allah ya ce mana mun maka kyautar abubuwa bakwai waɗanda ake yawan karantawa. Ta ce suratul Fatiha. Suratul Fatiha ba ƙaramin ni'ima ba ce, wanda kullum muna karanta ta a wajen salloli. Sannan mun maka kyautar Alƙur'ani mai girma. To kai da muka ba Fatiha, muka baka Ƙur'ani, gakka rinka leƙa idanuwanka suna kallon abubuwan jin daɗi. Gakka rabu da harkar jin daɗi, ka yi ta mutum dole jin daɗi. Ka riƙe wannan alherin da muke maka. Ita dai rayuwar duniya za ka yi ta kuma ba za ka kasa ba, za ka ci maka yi walwala cikin ta. Amma kada ka damu, Allah ya ba kyauta Alƙur'ani, kana kallon wanda Allah ya ba duniya. Kun ga da annabi ake ja mu hankali, amma karatun namu da mu ake. Don annabi ba ruwan shi da harkar duniya. Shi annabi ko kuɗi ya samu raba yake, bai ajiyewa. Duk abin da ya shafi duniya annabi bai san shi. Duk abin da ya samu raba yake. Ya zo cikin Sahih Bukhari, Umar yana tausaya manzon Allah saboda irin ganin ya kamata manzon Allah ya ɗan riƙa jin daɗi. Umar ko riga ya gani mai kyau sai ga ya ce mai sai da riga ya sauke kai manzon Allah. Dan manzon Allah ya riƙa sa riga mai kyau yadda ƴan manya sun zo zai yi shiga mai kyau. Wata rana annabi yana zaune cikin wani bene na shi, annabi yana da wani ɗan bene wanda iyalai sun ɓata mai rai sai ya haye can. Umar ya iske manzon Allah cikin wannan bene, ya iske manzon Allah kwance saman tabarma. Annabi na ganin Umar sai ya tashi. Ko da ya tashi sai Umar ya ga duk nan tabarma ta yi sami ga kuncin manzon Allah. Kawai sai Umar ya kama kuka. Kuka. Sannan ya ce, lafiya kuma kake kuka? Ce, to ina ga sarkin Kaisar da sarkin Kisra suna can suna jin daɗi suna ta mulki, ba ka ga da su ba. Babban wanda ce da ga jin daɗi ga komi, amma wai kai da kai kowa girma cikin duniya, wai kuma yanzu kai da za a kwanta kan tabarma har tabarma na maka sami. Kai ne zaɓaɓɓen Allah cikin halitta. Sai Annabi ya ce Umar, shin Umar kana shakka ne? Aw fi shakkin anta ya ibn Khattab? Shin Umar shakka kake ne hala abin da Allah ce? Waɗancan da kake magana qaumun ujjilat lahum tayyibatuhum fi hayatihim dunya. Mutane ne da aka ba su jin daɗi na rayuwar duniya. Duk abin da suke nema na duniya an ba su, saboda gobe kiyama ba su da komai. Suna mutuwa sai wuta. To kana haɗa mu da aka yi mutane dan aljanna da zaman kabari kyakkyawa. Sannan sai Umar ya sassato sai ya gane karatu. An fahimta ko? Shi yana ganin bai kamata a ce manzo Allah bai jin daɗi. A shi wannan babban karantawa ce gare mu, duk wanda Allah ya mu arzikin fahimta addini kuma yana kwatanta addini dan bai da wani abu duniya, wallahi kada ya damu. Kada ka damu da kanka. Ka yi ta mutunta, ka rinka tunanin rayuwar gobe, ka yi ta ƙoƙarin aikin da za ka nagarta rayuwarka ta gobe. Wannan abin da kake gani duk shirme ne. In ka yi kowa kuɗi yau da an ce ka mutu shi kenan ka zama abubuwan tausayi. Kuɗin ba su da amfani, ba su iya zuwa su kare maka azabar kabari. Ba su iya zama kuma ba su iya zuwa su taya ka zaman kabari. Ba su iya. Sai abin da ka aikata na ƙwarai, aikinka na ƙwarai shi zai je ya taya ka zaman kabari. To a shi wannan jan hankali ne ga malamai da ɗaliban ilimi da almajirai. Wannan yanayin da Allah ya kai mu ciki, mu yi haƙuri da shi. Al'adar almajirai da malamai za ga ba su da hali sosai, in ba 'yan kaɗan daga cikinsu. To yin haƙuri da irin wannan rayuwa, ka bar kallon rayuwar ta masu kuɗi, kana cewa sai ka ji daɗi, sai ka je wajen wannan, sai ka je wajen nan, ka raina rayuwar da Allah ya baka. Ba daidai ba ne. Ina ganin manzon Allah yadda ya yi kowa gudun duniya, bai taɓa aje komai ba na rayuwa. Ana iya wata ɗaya bai abinci gidan manzon Allah.
Ba wai dan bai da hanyar da zai samu kuɗin ba, yana da masu kuɗin da zai ci su kawo shi, amma kuma ya zaɓi ya iya wannan rayuwar. Za a waye gari gidan manzon Allah ma babu garin da za a dafa abinci, amma kuma bai iya roƙon su Abubakar su Usman, sai dai ya zaga ya ce a je wajen wani bai huta a ranto mai garin abinci. Kaga duka annabi ya zaɓi rayuwa ta ƙasa-ƙasa dan yana duniya ba komai ba ce. Sai sa tabbata ga hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce inna akhwafu ma akhafu alaikum ma yaftahu Allahu bikum min zahrati dunya. Ce wallahi abin da na yi ji muku tsoro a wannan rayuwar ta duniya, Allah ya buɗe muku samu a cikin duniya, kuɗi su yawa. Wallahi kuɗi suka yawa akwai matsala. Kalu sai sahabbai suka ce ma zahrati dunya ya Rasulullah, me ya kawar duniya? Kala ce barakatul ard, sai Allah ya sa ma ƙasa albarka, arziki ya yawa. In arziki ya yawa to akwai matsala ne, manzo Allah yana jin tsoro. Duk kaga arziki ya yawa to tashi hankali zai biyo baya. Kamar irin halin da muke cikin Najeriya yanzu. Wallahi duk wannan tashi hankali da ga ana yi da kashe-kashe duk matsalar kuɗi ce. Inda ba kuɗin duk ba, duk matsalar kuɗi ce. Kaga kuɗi suka yawa to tashi hankali zai yawa. Kaga wannan hadisi ishara ne annabi kai mu mu yi haƙuri da yanayin rayuwa ta kunci in an same ta, mu lallaba da ita haka mu ci gaba da bauta ma Allah. Domin ita wannan duniya da kuke gani, duk abin da gani cikin duniya wala jarabawa. To kuma ita matsalar jarabawa ba kowa ke cin ta ba. Ko a karatun zamani da na addini aka yi jarabawa cikin aji ba kowa ke ci ba. Mafiya ma ba za ga wanda ke cin jarabawa ɗan kaɗan ne cikin aji. To haka ne ita ma duniya ba kowa ke cin jarabawa da ke ci ba. Sai zaɓaɓɓun Allah, Allah ya sa mu a cikin su. To sai kuma Allah ya ce mishi,
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها.
Na'am.
لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Sai kuma Allah ya ƙara ba manzo Allah umarni na biyu da zai ba shi mahita a rayuwarsa. Sai ya ce mashi ne, wa amur ahlaka bis salati, ka umarci iyalanka da yin sallah. Wastabir ala, kai ma ka jure ka yi haƙuri da yin sallah kowane lokaci. La nas'aluka rizqa, mu mu tambaye ka wani arziki ba. Nahnu narzuquka, mu za mu azurta ka. Wal aqibatu littaqwa, aqiba mai kyau tana ga mai jin tsoron Allah. Kun ga umarnin yin sallah da yin sallah yana ɗaya cikin muke kawo zaman lafiya da kawo arziki. Haka wanda daga cikin magabata yake cewa matuƙar ka tsaye da sallah Allah zai kawo ma arziki da baka tsammani. Da Allah ya ce mai yattaqillah yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sami mahita kuma zai zo mai da arziki ta inda baya tsammani. An gane ko? Da haka ashe wajibi ne mai gida ya rinka umartar matan shi da ɗan shi suna yin sallah. Tun da asuba kai ne za ka fara tashi, dukka tare su, kowa ya tashi a za ya sallah. Kowace sallah, musamman mata. Duk sallar da za ka sai ka leƙa gida ka ce to a tashi a sallah, a aje girki, a aje sallah a sallah. In ka dawo sai ka bincika. Su kuma yara maza sai ka taso su. A zo ina? A zo masallaci. Kana ganin ka samu mai gida kaga shi kaɗai ke zuwa masallaci. Da zarar ka ga mai gida shi kaɗai ke zuwa masallaci to an samu matsala. Sai dai mai da yara. Amma kana da yara biyu, uku, huɗu, biyar, 10, amma zero ka kai kaɗai ke zuwa masallaci, ina yara to? Ina yara, ina umarnin Allah da ya baka? Eh? Ya tabbata asar da Imamu Ibn Kasir ya kawo cikin tafsirinsa, ya ce Sayyidina Umar yana da bulala da yake umarta yaran shi da matan shi suna yin sallah. Kowace sallah shi da bulala yake daga tashi. Saboda wannan shi Umar matan shi da ɗan shi dole sai sun kiyama laifi. Suka ce ka cika matsa musu, ai shi Allah sallar farilla ya ce ka umarce su ba ta kiyama ba saman gado. Ya zauna tsakiyar su ga wannan ga wannan. Kaga dai aka ƙwarai ke. Idan gidan surukinka ƙarfe 2 na dare ko ƙarfe na dare kuma ka kutsa cikin ɗaki kuma ka zauna sama gado na shiga. To ɗiyan shi ne za su yi da shi? Bayan za su yi da shi.
Sallar da ya ce ma Ali ya aka haka? Sai Ali ya ce ai ka san rayukan mu da komai suna hannun Allah. In Allah ya so mu tashi sai mu tashi. Sai aka ce ka akwai gaugawa, ka ji kuma ta hujja ne. Eh? Ya fi sai da na akwai jayayya. To wannan duk tarbiyya ce annabi yake ba da wa yana bin sabon shi dan su saba. To ni ko kai ya muke? Mun kare da gida, balle a je ga almajirai, balle a je ga mutanen gari. Kai kana sallar cikin jami'i, kana tashi kana sallar dare? In ba ka yi to ga umarni ya zo daga wajen Allah. Wa mur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka da sallah, wastabir alaiha, kuma ka jure. Dan shi horon kullun sai an yi shi. Dan su mata ba ka ce ai yanzu ka saba ta su ba sai ka tada su. In dai kai ke tada iyalanka to ko kullun sai ka tada su. In ba ka tada su ba ba su tashi. Amma da za ce kilan ba ka nan ka yi ta kuma tashi da su. Amma in dai kana nan to kullum sai ka yi wannan aikin. Dan a nuna maka aikin naka ne, ba su suka azama ba, wa ya azama? Allah ya azama. Kuma ya ce wastabir alaiha, ka yi haƙuri akan wannan aikin, ko akan yin sallah ko akan jure sallah. Sai Allah ya ce kuma ba mu tambaye ka ka ba mu na arziki ba. Mu ne da kudurar mu da iko, mu ne masu arziki, mu za mu azurta. Ba Allah ke ci da kai ba, ba Allah ke sha da kai ba, ba Allah ke baka lafiya ba, ba shi ke sa ka yi bacci ba, ba shi ke zuwa da dare ba, ba shi ke zuwa da yinin ba. To dan me ba ka tashi kuma ka gana da shi lokacin da yake buƙatar ka gana da shi? Kaga ba daidai ba. Da haka mu yi ƙoƙarin mu kiyaye wannan. Ibn Kasir ya kulla alaka da wata aya da Allah ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku wanda kuka imani, ku kiyaye kawo kanku da na iyalanku daga wuta. Yace shine sai in kana sallah da kai da iyalanka, kana umurta suna umurta ka. Wannan aya tana da alaka da wannan wa mur ahlaka bis sala. Sannan ya lokacin da manzo Allah Annabi ya ce muru auladakum bis sala li sab'i sinin. Ku umurta yaran ku suna yin sallah tun suna yin shekara 7. Daga shekara 7 ne yaron ka ko yarinyar ka in baka umurta ta tana sallah za a rubuta ma laifi. Amma in bai shekara 7 ba, ba a rubuta ma laifi. Amma in ka umarce shi ya yi kuma tun dan shekara 3, shekara 5 duk za ka yi, tun da za ka akwai yaron ba za ka ba a yi shi amma in ba zai zo masallaci sai ce yana bin shi. Amma daga shekara 7 ne aka baka umarnin ka umarci yaran ka su rinka yin sallah. In sun shekara 10, wadribuhum alaiha li ashar. In sun shekara 10 ba su yi, ka rinka yi musu bulala. Kuma ka raba su a wajen kwana. Da yaran da suka shekara 10 to kada su rinka kwana saman shinhiɗa guda ko katifa guda. Kowa dole a raba mashi shinhiɗa. Kun ji umarni da ya zo daga makarantar manzon Allah. Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala alaihi ya ce duk mutumin da Allah ya ma arzikin iyalai to yana da kyau a cikin gidan shi ya kwamitin kula da sallah. Kwamitin ne kula da sallah. Domin kana da iyalai da yawa wani ba ka iya gane. Irin su dokta ba masu mata huɗu huɗu. To kaga akwai buƙatar a yi kwamitin kula da lokutan sallah. Sai ka samu cikin yaranka wani mai wayo wanda ko da yaushe yana da, sai ka ce kai ne shugaban kwamitin kula da sallah, duk wanda bai yi a gaya ma. Nan ga 'yan mata sai a ce ita ce mataimakiya cikin mata. Yaran da ke gidan nan ku ne za ku riƙa kula da su yayin da ya sallah shi ya zuwa masallaci ya tashi shi ya kaza. Ka kai ka samu sauƙi, ka samu mai taimakawa. Report kawai za a riƙa kawo maka. Sai ana zama kuma dole a riƙa zama shi kwamitin da kai da shi kuna zama a kai a kai. Sai a gano wane ne yake da rauni wajen zuwa sallah, waye bai zuwa jami'i cikin yara, wane ne bai kaza. Daga nan ne ma ana iya gama da kwamitin ilimi. Waye bai zuwa makaranta, waye ke yin latti, waye kaza. To duk mai iyalai ne wannan ya Imamu na zai samu sauƙi da haka magabata su yi. Amma in gidan mata guda gare ka da ƴan diya guda, wannan ka ba sai ka kai ne kwamitin ciki da waje. Tun da ba yawa. An fahimta ko? To wannan shi zai sa gidanka ya albarka. Wannan kwamitin shi zai kula da sallar yaran ka ke sallah, ya yaran ka ke karatun Qur'ani. Duk sai a yi tsarin cewa shi wannan kwamitin ya rinka tada yara da daddare ko bayan sallah asuba su rinka yin karatun Qur'ani cikin gidanka. Wannan karatun da suke na Qur'ani albarka za ta rinka sauka a cikin gidan naka. Kaga akwai daɗi mai gida ya dawo ya iske duk yaran shi na karatun Qur'ani.
Abin da Imamu Nawawi ya faɗa. To mu yi ƙoƙari mu kiyaye wannan ko mu ci ne. Abakar da zai nake cewa hidayatul ayat, abin da waɗannan ayoyi suka ta hankalin mu, tabbatar da hankali kyakkyawa shine hankalin da ke kula da wa'azi. Don hankalin da ana ta wa'azi, shi Allah ya sa hankali dan ya zama yana itibari da karanta Qur'ani da Sunna. Abu na biyu, mun gano falalar hankali da ɗaukaka hankali idan an yi amfani da hankali inda ya kamata. Abu na uku, wajen yin haƙuri akan kira zuwa ga Allah da neman taimakon Allah akan yin sallah. In dai kana sallah, duk wanda da ke damuwa ka tara Allah zai sauke maka ita. Wasta'inu bis sabr was salah, haka Allah ya ce ku nemi taimakon Allah da yin haƙuri da sallah. Shi yasa ne ya ce duk lokacin da al'amura suka dame maka ko rikici ya dame ka, yi sauri kai Allah kai da Allah raka, insha Allah za ka samu sauƙi. Duk lokacin da rayuwa ta yi ma tsanani, yi sauri kai Allah kai sallah, Allah zai kawo masa sauƙi. Sallah magani ce. Abu na huɗu, bayanin lokutan sallah guda biyar da kuma samun yadda Allah ga wanda ke tsara sallah cikin lokaci. Ta sallah na ita ne cikin lokaci. Abu na biyar, wajen cin rashin alaƙanta rai ga rayuwar duniya. Ba a san kai rayuwar ka kawai duniya, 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 duniya. Ina kai to nema, ina za ka nema, kai ba wata harka da kake sai ta nema. Ka sa akwai irin waɗannan. Kuma sai ga su cikin talauci da wahala. Su ba su bi Allah bai ta duniya ko ba su samu ba. Amma kullum suna duk kasuwa ba wanda bai ci. Duk kasuwannin ƙauye ya san kowace. Amma masallacin garin su bai da masallaci guda da yake zuwa ɗaukar karatu. A kan samu matsala. Ka rayuwa ta kuma irin ta kawai. Abu na shida, wajen cin yarda da abin da Allah ya raba ya ba kowane ba. Kowane mana da irin arzikin da Allah ya tsaga mashi. Ba mai wuce arziki shi. Abu na bakwai, wajen cin umarni da yin sallah tsakanin iyalanka da ɗiyanka da sauran musulmai. Ashe ba wai sai ɗiyanka ba, kowa ma kake da hali wanda ke ƙarƙashin ka, to wajibi ne ka umarci shi da yin sallah. A ma'aikata ne, kaga shugaban ma'aikata shi zai umarci duk ma'aikatan shi. A asibiti ne, kamar asibitin Dokta ba, kaga shi da ke da haƙƙin duk masu aikin asibitin da marasa lafiya nan, duk ya zaga ya ce to a sallah. Dan shi ne shugaban asibiti. To wannan duk yana daga cikin abin da Allah ke so, duk kana shugabancin wuri ya ga kana mutunta shi a wurin. Ba inda za a ce ka mutunta Allah irin ka ce a tashi a yi sallah, ai ka mutunta Allah. Sai ga Allah ya baka taimako da baka tsammani. Abu na takwas, falalar tsoron Allah da karama da Allah yake ba masu tsoron Allah nan duniya da gobe kiyama. Abu na tara shine tsaye da sallah tsakanin ɗaiɗaiku da kuma gidaddaji. Allah na kawo sababin arziki. Daga cikin sababin da ke kawo arziki cikin al'umma shine tsaye da sallah. Matuƙa al'umma na tsaye da sallah cikin jami'i su da iyalansu, to wallahi sai kaga Allah ya ba su arzikin da ba su tsammani. Sai sun yi ƙarfin cewani a cikin gida. Amma ana wasa da sallah, wallahi sai cewani ya kare gida. To Allah ya taimake mu. Sai kuma Allah ya ce mu gawa.
وقالوا لولا يأتينا بآية من ربه أولم تأتهم بينة ما في الصحف الأولى.
Wa qalu, kawai suka ce laula ya tina bi ayatin min rabbi, dan mi manzo Allah bai zo mu da wata aya daga ubangijin shi ba? Ba na ya zo da wata mu'jiza irin ta Annabi Musa, sanda ko taguwa. Sai Allah ya ce awalam ta'tihim bayyinatu ma fi suhufil ula, shin bai zo musu bayani na ba zo musu a cikin takardun farko? Ai an musu bayani cewa manzon Allah shi ya zo da babban mu'jiza, shine alqur'ani. To kuma da suke so Allah ya zo musu bacin wannan? Ai duk mu'jizar da Allah ya ba annaba ba mu'jizar ta kai Qur'ani. Domin su annaba da sun wuce da su da mu'jizar ta kare. Shi ko Qur'ani kaga annabi ya wuce, amma ga Qur'ani na har yanzu ga Garba da wani. Har yanzu cin shi muke yi ba mu cinye shi ba yanzu. Kullum a karanta sai ka ji sabon karatu. Kullum sai ka da yake cikin Qur'ani. Sai kuma Allah ya ce
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى.
Allah subhanahu wataala ya ce walau anna ahlaknahu, da dai a ce mun halaka su bi azabi da wata azaba min qabli tun kamin zuwan alqur'ani ko zuwan manzon Allah, da qalu, da sun ce rabbana laula arsalta ilaina rasula, Me ya hana ka aiko mu da wani manzo? Yanzu ga shi ka je ka kai mu cikin azaba, da ka turo mu manzo ai duk da mun bi. Wa nattabi ayatika, dan mu bi ayoyinka, min qabl an nadilla wa nakhza, tun kamin mu kaskanta ko mu kunyata. Ai da ka aiko mu da manzo duk da ba samu wannan matsala. To dan gada su faɗi wannan magana in sun gan su cikin azaba, shi ne sa Allah ya aiko manzo ya sauka da Alƙur'ani. Kaga gobe kiyama ko sun gan su cikin azaba ba su da ta cewa dan an turo manzo. Sai Allah ya ce ni.
قل كل متربص فتربصوا.
Na'am.
فستعلمون من أصحاب الصراط السوي ومن اهتدى.
Allah ya ce, "Qul kullun mutarabbisun," ka ce musu dukkan mu masu jinkiri ne. Fatarabbasu, kuma ku jinkiri. Ai dan muna jira ranar sakamako ne ran da Allah zai hukunci. Fasata'lamuna, da sannu za ku sani, man ashabu sirat, suwaye ma abota hanya sawiya madaidaiciya, wa man ihtada, kuma wane ne yake kan shari'a. In dai na kuɗi gane to za a zo ranar da gane ranar da rigima, ita ce ranar tashin kiyama. Hidayatul ayat, a wanda da zai rage samu na suke ƙoƙarin shayar da mu, shirar da mu shine neman a kawo ayoyi. Neman a kawo ayoyi sunna ce ta wanda suka gabace mu. Kowane lokaci annabi ya zo yana wa'azi sai ka sun ce ai da an kawo kaza, da an kawo kaza. To shi ma kan shi manzon Allah bai sha ba sai da ya faɗa haka. Abu na biyu, kaskanci da wulakanci zai samu duk ƴan wuta ranar tashin kiyama. Saboda sakacin da suka yi, suka ƙi imani, suka ƙi aiki na ƙwarai. Abu na uku, akwai sanarwa ƙarƙashin wannan aya da wani hadisi ne na Abu Sa'id al-Khudri, wanda annabi ke cewa mutum uku za su yi jayayya a gaban Allah ranar tashin kiyama, ko za su tsaye da hujja a gaban Allah ranar tashin kiyama. Mutumin da ya mutu lokacin fatara babu wani annabi tsakani, mutumin da ya mutu kuma baya da hankali, sai ƙaramin yaro. Duka waɗannan ranar tashin kiyama suna da hujjar da za su iya faɗa ma Allah in suka ga ana yin azaba, domin su ba a ba su makamai ba na fahimtar sabon Allah. Shi wanda ya halaka, wanda bai da hankali zai ce ma Allah, to dan mi za ka yi mana azaba, ni kuma ban da hankali da zai iya gane sabon ka? Shi kuma wanda ya mutu cikin fatara zai ce, Allah, dan mi za ka yi mana azaba, ba ka aiko da manzo ba? Shi kuma ƙaramin yaro zai ce, me zai sa ka za ka yi mana azaba, ban da hankali da zan fahimci hukunce hukuncen ka? Waɗannan su ne mutum uku, a wata rayuwa mutum huɗu, su ne waɗanda za su iya ba da hujja kuma Allah ya saurare su a gobe kiyama. Mahaukaci da ƙaramin yaro da wanda ya mutu bai iske sabon wani annabi ba. Amma ba su ba, babu wani da Allah zai saurara gobe kiyama. Saboda wannan aya da aka karanta, da an turo manzo, manzo kuma ya zo da saƙonni. Ba wani bai isa ce bai saƙon Allah ba. Musamman duniya yanzu da kuma Allah ya cika ta da malamai. Malaman nan su ne magada annaba. In malamai sun yi wa'azi sun isar da saƙon annaba. Ba kai sai ka ce malamai ba su wa'azi ba wannan zamani. Sai dai kawai ka kau da kai ka ƙi biyayya. Wannan shi ne ƙarshen tafsirin wannan sura mai albarka, suratul Taha, wadda Allah ya taimake muka fassara ta cikin darasi 14. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk alheran da ke ciki na umarni Allah ya haɗa mana su ya ba mu ikon. Da kuma abin da ke ciki na hanawa Allah ya ba mu ikon nisanta, kuma ya ba mu ikon hannuwa da ke ciki.